Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun wa'annan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Haɗe Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu, a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu. Ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, a satukan da suka gabata mun yi dogon bayanai akan abin da ya shafi wato a shabuwan nabatat. Mun tsaya na tsiro na 12. In Allah Subhanahu wata'ala ya yadda, a wannan mako mai albarka za mu tashi tsiro na 13, wato bamiya. Za mu magana akan bamiya. Mece ce bamiya, kuma me ake nufi da bamiya a Hausance? Idan an ce bamiya, yan uwa masu albarka, ana nufin kuɓewa. Da yawa mutane za su yi mamaki, kuɓewa dama tana da amfani a jikin ɗan adam ko yaya? Yan uwa, kafin dai mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, idan an ce bamiya ana nufin kuɓewa. Albamiya hiya nau'in min al-khadra sha'i'a min mantaqati sharq al-mutawassit. Wato kuɓewa wani nau'i ne wanda yake da wato kore, kuma yana yaɗuwa ne a wani yanki na gabas ta tsakiya. Wannan shine dai a taƙaice akan bayani akan kuɓewa. Sai fa'idojinta. Lilbamiya fawa'idin kathira, nazkuru minha ma yali. Wato kuɓewa tana da amfani da yawa, sai dai za mu ambaci kaɗan daga ciki. Na farko, musahamatu fi taqallil khatar isabati bisartan. Wato duk mutumin da yake yawan amfani da kuɓewa yana samun kariya da izinin Allah Subhanahu wata'ala abin da ya shafi wato faɗawa ko afkawa akan abin da ya shafi sartan, wato kansa ko jeji ko sabara a Hausance. Tahtawi bamiya ala بروتين yusamma كوت، wa hadha an-naw' min al-بروتين yusa'id fi muqamati nahw al-khalaya sarataniya. Wato wannan bamiya tana tsayuwa akan abin da ya shafi, ko kuma tana taimaka akan abin da ya shafi ba da wata kariya da izinin Allah abin da ya shafi wato wannan kansa. Wa khasatan inda ma ya ta'allaqu al-amru bi shartan thari, musamman wato kansar da take yawan damun mata, wato kansar nono, wato kansar mama. Sai fa'ida ta biyu, ta'aziz sihhat jihaz dauran. Wato tana taimakawa wajen abin da ya shafi wato irin matsalar al'ada da mata yawanci suke samun kansu da ita. Bamiya ganiya bil af, wa qad wujid anna tanawul aghziyat fanniya qad yusa'id ala taqlil mustawa al-cholesterol dara fi jismi wa khafd mustawiyati. Wato duk mutumin ko duk matar da take yawan amfani da ita, ko duk mutumin da yake yawan amfani da wato kuɓewa, tana daidaita wato Kitsen da yake jikin mutum, sannan kuma tana tace kitsen da yake cikin jinin ɗan adam. Sai fa'ida ta uku, ziyaratu mustawa taqa, wato tana ƙara wato abin da ya shafi lafiyar jiki. Yusa'idu tanawul bamiya ala tahsin mustawiyat taqa wa taqlil min shu'ur bi ta'ab, kuma tana karanta yawan gajiya, wal irhaq, da kuma yawan jin jikin mutum ya riƙa jin jikinsa da zafi. Wa zalika li'anna tanawul khadrawat, domin yawan cin kayayyakin korayen kayayyaki, kayan lambu, allati tatu ala buzur umuman misal bamiya, musamman abin da ya shafi kubewa, kad yusa'id ala takhfifil irhaq, yana taimakawa wajen sauƙaƙa wato wannan zafin jiki. Sai fa'ida ta huɗu, tahsini sihhatul jihadul hadami, tana taimakawa, tana kyautata wato ƙara lafiyar gangar jiki. Ta da gaziya maju'atin fi bamiya, wato akwai wani sinadarai da ake iya samu a wato a jikin kuɓewa, ala muqamati imsak, wajen ƙara ƙarfin gangar jiki, wa tahsin hadami, da kuma taimakawa kyautata wato rushewa duk wani abu wanda baya da amfani a jikin ɗan adam. Kama tusa'idu ala taqlil fursati isabati mislan qulun wa taqlil min ar-ragabati fi tanawul at'imati dasmiya wa dara, da kuma tana karanta wato abin da ya shafi man ko kitse da yake cutarwa a jikin ɗan adam. Yansuhu bi tadmina hafi hamayat al-ghazaiya, ana wato yin nasiya cewa lallai a riƙa yawan amfani da kuɓewa. Fa hiya tusaidu ala muqawamati shu'ur bil ju', kuma tana taimakawa wajen ƙara lafiya da kuma ƙara samun wato karsashi na cin abinci, wa kabhi shahiya, da kuma sha'awar cin abinci. Za a ga wani yana cikinsa ya tushe, ba iya cin abinci, inda yana amfani da ta, in Allah yadda komai na sa zai samu lafiya bi iznillah. Sai fa'ida ta biyar, muqamatu hishashatul izam, wato raunin ƙashi, tana taimakawa masu yawan raunin ƙashi, musamman abin da ya shafi masu ciwon ƙashi ko masu irin matsalar nan ta sikila. Ta'uddul aghaziyatul fanniya bi vitamin lak mithalatu li taqwiyatul izam, wato kuɓewa ana ƙirga ko tana ɗaya daga cikin wato vitamin da suke ƙara ƙarfafa wato ƙashin ɗan adam, wata sun sihata, da kuma take kyautata lafiyarsa. Idh yusa'idu vitamin K mawjudin fil bamiya, haƙiƙa wato vitamin na K yana taimakawa, kuma an same shi ne a kuɓewa, ala tahsin sihhati imtisasu kolos dururi li taqwil izam, wato wasu matsaloli ko wasu maganaɗis da mutum ya kamata kowane ɗan adam a ce yana da tattare da su sun kauce, inda mutum yana amfani da sun Allah za su dawo a jikinsa. Sai fa'ida ta shida, ta'azizi sihhatul hamil wal murdi'a, kuma tana taimakawa wajen lafiyar mace mai ciki da kuma mai shayarwa. Ya'uddu hamdul folic haman bi shakalin khas li sihhatil hamil, wato kuɓewa tana ɗaya daga cikin wato abubuwa sinadarai suke ƙarawa mace mai ciki lafiya, wajinain, da kuma ɗan tayin da ke cikinta, wa sihhatil imra'atin, da kuma lafiyar matar da murdi'atun, mai shayarwa, ba'al wulada, bayan ta haihu. Lidha fa inna tanawul kimiyatin kafiya, da haka lalle amfani da wani kima wa cikakkiya na kuɓewa, min hamdul fuluk amrun shadidul hammiya, wato al'amari ne mai tsanani kuma mai muhimmanci. Wa yufaru kullu mi'a gram min albamiya, ana ganin cewa kowace rana wato mace mai ciki ko mai shayarwa wato ta riƙa amfani da giram 100 na kuɓewa, ma yuqaribu 60 microgram, wanda zai kusa da wato kilogram 60 min hamdul ful da tana amfani da shi, insha Allah ta'ala za ta samu lafiya. Sai fa'ida ta wato bakwai, tanzim mustawai sukar bidam, yana tace, yana tsara daidaituwar jinin da ke cikin sigan da yake cikin jini. Ahadul fawaid albamiya, ɗaya daga cikin fa'idojin kuɓewa, anha tusahim fi ilaji marda suka, tana taimakawa wajen warkar da masu ciwon suga, kaunuha qadira fi saytarata ala masal sukar fi dam, ta take da tana da iko wajen fatattakar wato sigan da yake cikin jini. Lakin yajidu da tanwi da ila anna hadhihi al-buhus ma zalat fi bidayata, sai dai lokacin da sigan mutum ya je aka auna shi aka ce siga sai ya ɗan hau, to yi ƙoƙari ya riƙa amfani, ya yawaita amfani da kuɓewa.
Sai wato fa'ida ta takwas, tahsini jawdatun nazari wa ru'ya, wato tana taimakawa wajen kyautata ganin mutum, ƙara ganin mutum. Sai fa'ida tara, muqawamatu amradul kabd mukhtalifa, tana ƙara lafiya wato hanta da kuma cutukan da suke ɗamfare da hanta. Sai fa'ida ta 10, tahsini sihhatu maridin rabo, tana kyautata wajen ƙara lafiyar mara lafiya, wato abin da ya shafi mai matsala ta asma. Sai fa'ida ta 11, man'u mashakil bashara, tana hana wasu matsalolin fata da sukan iya shafar ɗan adam. Sai fa'ida ta 12, furwatul ras, tana maganin amosaninka. Wa min fawaidiha bamiya matahuna. Sannan yan uwa masu albarka, wannan shine kaɗan daga cikin fa'idojin kuɓewa ɗanya. Fa'idojin kuɓewa ɗanya. Kafin mu je akan fa'idojin wato kuɓewa busasshiya, kar a manta yan uwa masu albarka a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Na'am, wa min fawaidil bamiya batahuna, yana daga fa'idojin kuɓewa busasshiya, laisa hunaka, wato busasshiya wacce aka daka garinta kenan, laisa hunaka adilla ilmiya, babu wani dalili na ilimi. Ba da tashiri ila fawaid bamiya matahuna, bayan nuni zuwa fa'idojin kuɓewa wato niƙaƙƙiya, ala nahwi khas, musamman abin da yake keɓance, walakin naha, sai dai cewa ita kuɓewar, walau dahanat ma zalat tatamatta'u bi fawaidiha kathira, ba za ta gushe ba tana jiyar da wato fa'idojinta da masu yawa, allati yumkinuka, wanda zai iya kai karan kanka, husula alaiha, ka iya saduwa zuwa fa'idojin nata, inda idafataha li asbaquka, wato yayin da ka jingina ta zuwa wato hannayenka. Fa'ida ta 13 kenan, tuhafizu ala sihatul izam, tana kiyaye lafiyar ƙashi. Fa'ida ta 14, tamna'u shaqiqa, wato tana taimakawa, tana hana kuma tsatsagewar wato abin da ya shafi wato jiki. Idafatul li fawaid bamiya madhuna, wato raba fa'idojin kuɓewa busasshiya da kakkiya niƙaƙƙiya, tubayyana an bamiya, ana ganin cewa ita kuɓewa niƙaƙƙiya hiya afdal khadra, tana daga mafifitan wato korayen kayan marmari, allati qad tamna'u sada, wata ke hana ciwon kai. Sai fa'ida ta 15, ta'aziz sihhatul am'a, tana ƙara lafiyar wato kayan ciki, wa tanzima harkatul am'a, kuma tana tsara motsawar wato duk wata abin da ya shafi wani abin da ya shafi wato hanta ne, ƙoda ne, zuciya ne, tana saita motsawarsu, wato motsawar da ya kamata, dukan da zuciya take yi tana daidaita ta. Sai fa'ida ta 16, tuhuma harkatul ayn, tana wato tana kawar da wato motsawar ido, kaga wani lokacin ido mutum na rawa haka. Sai fa'ida ta 17, tahsinin zakira, tana kyautata, tana wanke ƙwaƙwalwa. Sai fa'ida ta 18, albamiya tusa'idu fi sihhatil qalb, kuɓewa tana ƙara lafiyar zuciya. Sai fa'ida ta 19, bamiya tusa'idu sihhatul kulli, kuɓewa tana taimakawa wato matsalolin ƙoda. Wayan uwa masu albarka, wannan su ne dai kaɗan. Sai fa'ida ta 20, yan uwa afuwan, ga wasu fa'idoji na gani, wato fa'ida ta 20, bamiya wa sihhatul qulun, wato fa'ida tana taimakawa abin da ya shafi qulun, wato wani abu ne wanda ya kama da basir da yake damun yawan yawan mutane. Sai fa'ida ta 21, bamiya wa faqadan wazn, bamiya tana rage wato abin da ya shafi wato nauyin jiki. A na 19, yan uwa masu albarka, da muka yi magana akan tana taimakawa wajen lafiyar ƙoda, yadda za a yi amfani da ita akan abin da ya shafi matsalar ƙoda shine innal ashkhas allazina yahrisuna ala tanawul bamiya, lalle mutanen da suke kwaɗayin amfani da kuɓewa bintizami wajen da tsari, hum aqalla fursatun, hum aqalla arda, wato su ne mafi ƙarancin wato bujirar li'isabat bi amrad al-kulli, sun fi ƙaranci wajen bujiro masu da cutar wato ƙoda. Wala anna mardu sukari, domin ciwon siga, mu'araduna li isabati, wato suna bujiro da samun wata cutuka bi amradul kulli, da ciwon ƙoda. Fa inna tanawul bamiya, lalle amfani da Wato kuɓewa ya kuna mufidan jiddan, ya kasance da amfani mai kyau fi taqlil khatar isabati bi amrad kulli ladayhim, wajen karanta haɗarin kamuwa wato da cutar ƙoda a tattare da su. Allah sa mu gane, ya sa kuma dace. Sai abin da ya shafi wato faƙadanil wazn, rashin wato nauyi, shi kuma ga yadda za a yi amfani da shi, uwa masu albarka. Tuwaffir bamiya sa'irat harara aqalla nisban min tilka al-mawjuda fi anasir al-ghaza'iyya ukhra, lidhalika fa hiya tu'minu ash-shu'ur bi shab'i wa yansu bi idkhaliha ضمن azma ghaza'iyya khassa bi الوزن. Wato duk mutumin da yake da yawan nauyi, to ya kamata ya yawaita amfani da kuɓewa wajen yin abinci da ita. Kowa da ya riga san yadda ake yayyanka ta da sauransu. Ga yadda kuɓewa take. Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne kaɗan daga cikin amfanin kuɓewa. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, ya ƙari mu lafiya. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kadda a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, naku Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'i illa sam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.